Menene bambanci tsakanin labari da abin da ba labari ba? Amma bari mu fara duba ma'anar labari a aikin jarida. Labari a aikin jarida shine sabon bayani ko wani al'amari mai mahimmanci wanda ya faru ko yake faruwa kuma yake da amfani ko jan hankalin jama'a. Ana gane labari ta hanyar duba abubuwan da ake cewa news values a Turance. Wato idan wani al'amari ya ƙunshi ɗaya ko fiye daga cikin waɗannan abubuwa da zan zayyano, to wannan abu ana iya kiran shi da labari. Na ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa shine timelines. Shin wannan al'amari da ya faru sabo ne? Na biyu kuma shine importance. Shin yana da tasiri ga jama'a? Na uku shi ake ce ma proximity. Shin ya faru ne kusa da masu sauraro ko masu karatu? Akwai kuma abin da ake cewa prominence. Shin wannan al'amari da ya faru ya shafi fitattun mutane ne ko kuma wasu manyan jami'ai na gwamnati ko kuma attajirai da suka yi fice? Akwai kuma abin da ake cewa oddity. Shin abin nan da ya faru yana da ban mamaki ko kuma ba a saba ganinsa ba? Sai kuma abin da ake kira conflict. Shin akwai rikici ko kuma wata takaddama? Da kuma impact, wato yawan waɗanda wannan al'amari ya shafa. Akwai kuma abin da ake ce ma human interest, wanda dama mun yi muku bayani yana da matukar mahimmanci wajen rubuta labari. Abin da human interest yake nufi a nan shine, shin wannan abin abu ne da jama'a suke son ji ko suke son karantawa, kuma shin wani abu ne na tausayi ko kuma da zai bada mamaki? Kun ga waɗannan su ne abin da ake bukata wajen gane cewa wani al'amari da ya faru labari ne ko kuma ba labari ba. Misalin labari a aikin jarida a nan gurin shine: gobara ta tashi a kasuwar Kantin Kwari. Gwamnatin Kano ta kaddamar da fara wankin koda kyauta. Wata mata ta yanka jaririn kishiyarta. Kun ga waɗannan misalai duk labari ne saboda suna ɗauke da bayanai masu muhimmanci da jan hankalin al'umma. Amma kuma menene abin da ba labari ba? A nan abin da ba labari ba shine bayanin da baya ɗauke da sabbin abubuwa ko kuma ba shi da mahimmanci, sannan ba zai ja hankalin jama'a ba, sannan kuma mutane ba za su nuna damuwa don su san menene yake tafiya ba. Misali a nan shine za ka iya cewa mutum ya ci abincin rana a gidansa. Wani ya sayi sabuwar waya, amma ba shahararren mutum ba ne kuma babu wani abun mamaki a siyan wayar tasa. Za kuma ka iya bada misali da cewa wani mahaifi ya aiki ɗansa kasuwa. Kun ga waɗannan misalai duk ba labari ba ne saboda ba sa ɗauke da wani abu mai mahimmanci kuma babu wani sabon abu a ciki ko wani abu mai ɗaukar hankali. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar mu, ma shiri na gaba.